أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Asabar, wadda hakan ya daidai da 23 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, haka kuma ya daidai da 9 ga watan 9, miladiya 2023, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na SAS da ke na anguwan Tudun Salmanu, muke karatu wani lokaci zuwa lokaci, wadda satin da ya wuce mun dan fara karatu cikin wannan littafi mai na Ibn Taymiyya, As-Sabru alal Adhal Kalki, wadda wannan cikin abubuwa ne da aka samu a ciki, aka ciro cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya guda 20, abubuwa da ya faɗa yake taimakon bawa da zai samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa, da kuma yin haƙuri da abin da ya shafi mai alaƙa da wadda kake alaƙa da sunan a duniya. Duka kowa sai ya yi haƙuri da juna ake iya zama lafiya. In mutum bai yi haƙuri ba, ba zai iya zama da kowa ba. Wannan yasa Ibn Taymiyya ya faɗi wannan maganganu, malam kuma ya ɗebo mana su a ciki, aka ɗan tattara su don al'umma su zo su fa'idantu da shi game da yanayin da muke ciki da sauran abubuwan da ke da alaƙa da wannan rayuwa da muke ciki. In mai sauraro bai manta ba, satin da ya wuce mun karanta guda tara, mun tsaya akan na tara, za mu tashi akan na 10 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Mala ya ce ashiran, na 10, an yashhada ma'iyyatullahi ma'a idza sabara, wa muhabbatullahi lahu idza sabara, wa ridahu, wa man kana Allahu ma'ahu dafa anhu anwa'ul adha wal mu'ridaat ma la yadfa'u anhu ahadan min kalqihi. Wanda ke yin haƙuri, na farko ya shaida cewa a ransa lalle Allah yana tare da shi, sannan kuma Allah zai so shi, sannan cikin haƙurin nan da ya kuma zai jawo masa yaddan Allah, Allah zai ƙara zai yarda da shi. Sannan kuma wanda yake Allah ke tarayya da shi, wanda ke Allah ne mai son sa, kaga zai tare masa nau'o'i na bala'i da yawa. Duk wasu abubuwa da kake gani na cutarwa da za a yi, Allah zai tare mishi, wanda ba wanda isa tare masa in ba Allah ba, wanda bai isa tare wa kansa ba. Amma tunda Allah ya ce shi zai tare ma, magana ya ƙare, to baka da ƙalubalen wani zai iya cutar da kai ko wani abu. To saboda haka Allah zai yana tarayya da kai a cikin wannan abin da kake ganin cewa kayi haƙuri, Allah zai zama yana tare da kai. Saboda Allah ya ce me? Wasbir inna Allaha ma'as sabirin. Ka yi haƙuri, lalle Allah yana tare da masu haƙuri, cikin Suratul Anfal. Allah kuma ya ƙara faɗa cikin Suratul Ali Imran, ya ce wallahu yuhibbus sabirin. Allah yana son me? Masu yin haƙuri. Kaga Allah ya ce as-sabirun, bai ce as-sabirin kaɗai ba. Kaga me yana gwada cewa me? Yin haƙurin ba wai lokaci ɗaya ba, ana buƙata kai haƙuri ne kowane lokaci a rayuwarka, saboda dan ka ci me? Ka cimma nasara a rayuwarka da komai. Ay fa yanzuru fi hadha as-sawab, fi hadha al-ma'iyya wa hadha al-muhibbatu lillahi subhanahu wa ta'ala. Na farko ya dinga ganin cewa wannan sakamako da zai samu na wajen Allah da kuma soyayya da Allah zai samu lissabirin ga masu haƙuri, fa yashgalu hadha an-nadhru ala talab al-intiqam fa yasbiru ala al-adha al-malqulub. Kaga me? Sai ya haƙuri akan abin da yake ciki, sai ya me? Sai ya dinga cewa duk wannan masu cutar da shi da komi, in yi haƙuri sai ga me? Sai su wuce, tarihi zai kare, za a wayi gari babu su, ba wannan abubuwa. Yanzu da yawa wanda suka cutar da, misali ka ɗauki wanda suka yi yaƙi da Ɗan Fodiyo, sarakunan yanzu wasu ma sun san su, ba ma wanda ya san shi. Amma da matuƙar wahala a Najeriya mutum yake baka ji an kira sunansa an ce Ɗan Fodiyo bai san shi ba. Ke ba ma Najeriya ba, mafi yawanci ƙasashen da suke kusa da mu ɗin nan ma, irin su Kamaru, Nijar, Chadi, irin su Cote d'Ivoire da sauransu, da matuƙar wahala baka game ba san Ɗan Fodiyo ba. Amma wa ya san Sarki Yumba? Ba wanda ya san Sarki Yumba ya san tarihinsa da sauransu. Saboda me? Shi faɗa yayi da addini. Yanzu manzon Allah barka su tabbata gare shi, da yawa wanda suka yi yaƙi suka yaƙe shi, ai ba a san su ba. Yanzu ba a sanin su, ba a ma jin labarin su. Amma manzon Allah ba ko ina an ji labarin sa a duniya, sai ɗaɗɗaya ne inda ba a ji labarin sa ba. Sannan ka ɗauki su Maluku, duk wahalar da suka sha sun yi haƙuri.
Amma ina wanda suka yaƙe su? Babu su yanzu, ba labarin su. Yanzu ka ɗauki kiwo Ibn Taymiyya ma, malaman da suka dinga faɗa da Ibn Taymiyya ba wanda ya san shi, zai zama ya zama tarihi, babu shi, ba labarinsa. Saboda haka dole ne dama akwai cutarwa, amma me ake buƙata? Sai ka yi haƙuri. In ka yi haƙuri kuma sai ka samu sakamako wajen Allah. Fa yasbiru alal adal makhluq li yakuna mimman yuhibbuhu Allah, sai zama me? Dan ya samu soyayya. In yayi haƙuri zai samu soyayyan Allah cikin wanda Allah zai so su. Wal yahdhar bi ma'ana anna Allah ibn musabi huwa ma'iyatun kassa fihi an-nasr. Kuma wannan tarayya ce wadda Allah zai taimake ka ne akai abin da Allah zai ma, wal hifz da kuma kiyayewansa, wat tawfiqi kuma da datar da kai da ke, wat tasdid da kuma gwada ma hanyar da zai ya dace da zaka bi, wal mauna da taimakonka akan komi, wal khairu da kuma alheri a cikin rayuwanka, wal barka da albarka Allah zai samu a cikin rayuwanka. Fa yatma inna nafsahu ala sabr, sai ya samu zuciyarsa me ya dinga samun nutsuwa da wannan yin haƙurin, hatta ya fuzu bi hadha al ma'iyya, dan me? Dan ya samu wannan rabo da ake gani na ma'iyya da Allah ya ce yana tare da shi a ciki. Wa yafuzu bi hadha al mahibba, kuma dan ya samu sakamako wajen Allah me saboda soyayya da Allah ya ce me yana tare da wanda suke me masu yin haƙuri kuma zai so su. Alhadi ashar, na 11, an yasha da anna sabaru nisful iman, fala yabdhulu min al iman juz'un fi nasrin nafsihi, fa idza sabara faqad ahadha imanahu wa sana'ahu min an-nuqsan, wallahu yadfa'u anil ladina amanu, wallahu yudaifu anil ladina amanu. Kaga in yayi haƙuri na farko, ya shaida cewa wannan haƙurin da zai yi, haƙuri rabi ne na imani. Sannan kaga me ba zai yadda ya batsar da abin da yake rabin imaninsa akan wani abin da yake me wanda ba na Allah ba. Zai dage me dan ya tabbatar da wani yanki na imaninsa ya zama yana da haƙuri a ciki, saboda imani yana da alaƙa, haƙuri yana da alaƙa da imani. To zai yi haƙuri akan abubuwan da ke na rayuwarsa, kar ya bar kullun ya dinga taimako akan abin kansa, kullun shi damuwarsa ya dinga kare kansa faɗa, a yayi ƙoƙari ya tare, ya yi haƙuri akai. Fa iza sabara, in yayi haƙuri fa sai zama ya samu imaninsa ya zama ya cika, kuma babu nukusani a ciki. Sai zama mai Allah ya ce wallahu yudaifu anil ladina amanu, Allah yana tare mu mai wanda suka yi imani. Duk wanda yake mai imani Allah na tare masa fada. Duk wani abin da zai zo ya cutar da kai sai kaga Allah ya tare ma. Wallahi ka ɗauka duk wani abin da kaga ya faru da kai, akwai wani abin da kai laifi ne ma Allah, Allah ya tare ma shi. Ko kuma akwai wani abin da Allah ya kaddara zai same ka, sanadiyan wannan abin da ya faru da kai sai Allah ya kawar ma da wannan abin, saboda addu'a da zaka yi da sauransu. Malai ce hada aidan min al-umur allati tu'inu ala sabr, cikin al'amura da ke taimakon bawa da zai samu haƙuri, nisful iman, yanki ne na imani. Li'anna al-imanu nisfuhu sabr, rabi na imani haƙuri ne, rabin kuma fa godiya ne ma Allah. Shine ka bautawa Allah. In baka yi haƙuri ba za ka iya bautawa Allah ba. Sauran azkar da za ka yi da sauransu fa, kaga a sallan nan kuma ake samun mai godiya wa Allah. A cikin sallah kana shiga zaka me zaka fara buɗe ta da addu'a. Kuma addu'an nan da zaka fara buɗe ta fa kar ka manta, wai kana cewa ma ya Allah ni ɗin nan yanzu ina neman ka gafarta min zunubaina da sauransu. Saboda misali ka zo zaka fara sallah, in ka ce Allahu akbar, zaka yi du'a ul istifta, Allahumma ba'id bainana wa bain khataaya kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa as-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ghsilni min khataaya bil ma'i was salji wal barad. Kaga tun yanzu ka fara cewa me Allah ka wanke ni daga zunubaina kamar inda ake wanke farin tufa da cikin datti, Allah ka wanke min zunubaina da ruwa mai sanyi da kuma mai abubuwan da ke da alaka. Kaga tun yanzu ka fara. Kuma abin da zai fara furtawa bayan wannan fa sai a ji an ce ka ce me alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga a can ka samu yanki na imani, Allah ne mai gafarta zunubai da sauransu. Sannan ka yi haƙuri ka zo za ka yi sallah. Sannan a sallah kuma abin da ka fara bijiro da abubuwan da zunubanka ka fara, da ka fara bijiro da zunubanka sai kuma ka gode wa Allah a cikin sallah. Da ka gode ma Allah a farkon sura da komi, sannan in ka je ruku'u ma kana ce me subhana rabbiyal azim, Allah shine mabuwayi, Allah shine mabuwayi. To in ka gama ka je wai ka faɗi ka yi sujjada, wannan sujjadan da kai sai ka ce subhana rabbiyal a'la, ya Allah kai ɗin nan kai ne mafi ɗaukaka, yanzu gani nan na sa goshi na a ƙasa, ni ɗin nan kaskancacce ne ya Allah, ba komin komi ba ne ni. Saboda haka ya Allah ina son ka gafarta mu. Sai a nan manzo Allah ce me aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksir du'a. Lokacin da bawa ya fi kusa da Ubangiji shine me lokacin da ya sujjada. Saboda haka manzo Allah ce mutum ya yawanta addu'a. Ashe kaga lokacin da ka faɗi kai sujjada ana buƙatan ka ɗan dakata kaɗan, ka jira, ka yi addu'o'in da kake buƙata, ka bijiro da damuwoyinka kai.
Sannan kuma wani abin da zai baka mamaki, wai ka taso ne fa daga cikin sujjada, ba ka ga girmama Allah ba? To in ka taso kamun ka koma ya kace me? Rabbi gifilli, rabbi gifilli, Allah ka gafarta mu, Allah gafarta mu. Wai kana faɗin cewa me? Ya Allah, wancan addu'an da na yi na farkon ma gani dan sake komawa. Allah, wancan ma da na yi in baka karɓa ba, ya Allah, wannan ma ina tuba ka karɓa. Sai ka sake komawa ka sake yin sujjada, kai kana neman me? Abubuwan da yake ya shafi wannan. Sannan in ka gama ka zo za ka yi tahiya ma haka za ka me? Za ka yabi Allah a ciki. Duk wannan me ke gwadawa? In baka yi haƙuri ba, ba za ka iya samun su ba. Kaga a cikin sallah akwai haƙuri, a cikin sallah akwai godiya wa Allah. To kaga rabin imani ne da kuma cikan sakamakon me? Cikamakon imani. Zuwa yin sallan, yin haƙuri da yin sallan imani rabi ne na imani. Yin sallan kuma imaninka ya cika kenan, sai ka zo ka tsaye da sallah. Amma baka yi haƙuri ba, wallahi ba za ka iya sallah ba. Ana sallan kana ji kana gani, sai ka ga mutane suna yawo, wani yana nan yana wasan banza, sai ga yana nan yana shirme, kuma sai ai sallar a dawo a same shi yana nan shi bai sallar ba, saboda bai yi haƙuri ba, bai danni zuciyarsa dan ya je ya da'a wa Allah ba. To kaga me sai ka samu akai. Shi yasa manzo Allah barka su tabbata gare shi ke cewa ajaban li amril mu'min, abun mamaki na al'amarin mu'mini, inna amrahu kulluhu khair, duk al'amuransa alheri ne. Walaysa dhalika li ahadin illa al mu'min. Sai Allah mai manzo Allah ya kore ya ce babu wanda yake da shi sai mu'mini. Saboda ka kafiri in an cutar da shi duk abin da in yayi haƙuri ma aikin banza ne, ba zai samu wannan imanin ba, zai samu wannan ladan ba. Wanda bai da imani duk wannan abin an yi mame ba zai samu imani, ba zai samu lada ba. Sai manzo Allah ya ce in asabahu sarra shakara fa kana khairan la. In mummunan abu ya same shi sai ya gode wa Allah, sai zama masa alheri. Wa in asabahu darra sabara fa kana khairan la. Ai in wancan na farko kai, in abun da yake ya buƙata ya roƙa wajen Allah, Allah ya bashi, sai ya gode wa Allah akan wannan ni'imar da Allah ya masa, ya san jarabawa ne. Sannan kuma in fitina ya same shi sai ya gode wa Allah, ya yi haƙuri, ya mai da al'amuransa. Ba zai ce a wani ne ya jawo mun ba, ai wani ne ya jawo mun na samu kaza ɗin nan, asaran nan da na yi wani ne ya jawo, saboda haka ba ruwana da shi, na kore shi. To wallahi in dai baka yi haƙuri ba, to har abada kuma in ka kawo wani ma zai sake, ko da kanka ne ma zai iya faruwa. Manzo Allah ce fal imanu sabarun wa shukr. Mala ya ce kai fal imanu sabarun wa shukr. Kaga imani haƙuri ne da kuma godiya wa Allah. Wa zalika haka lil maqamat fi ayatin kasira. Wannan matsayi da Allah ya bayar matsayi ne da suna da yawa a cikin Qur'ani. Allah ya ce inna fi zalika laayatin likulli, inna fi zalika laayatin likulli sabarin shakur. Allah ya ce lalle me akwai masu, lalle cikin wannan akwai ayoyi, amma ga suwa? Ga masu yin yawan haƙuri da kuma masu yawan godewa Allah. Wa aurada hadha al-arba'a mawdu'un min al-Qur'an, 40 mawdu'un fil Qur'an, ya zo cikin Qur'ani waje 40. Imam Ahmad aka faɗa ce me wadda Allah ya magana akan imani da yin haƙuri. Faddinu wal imanu nisfun, nisfu sabar wa nisfu shukr. Addini da imani rabi da rabi ne. Imani farko haƙuri, rabi kuma fa, ɗayan rabin kuma fa godiya wa Allah. Fa yaqulu min aman azahu la ataqimu bal asbiru. Sai ka ce ma wanda ka cutar da ni wani ka je na barka da Allah, ni ba zan nemi sakamako ba, amma ka je Allah yana nan. Ai in kana ganin kafi ƙarfi na yanzu kana da dama akai, to ka je, ai kana da wanda muna da wanda in mun kai ƙara wajen sa Allah me shine Allah zai amsa. Shikenan me sai Allah me ya kama mutum akai. Hatta ahfazu ala hadha al-maqam, sai ce ka je dan yi haƙuri har in kiyaye wannan matsayi da Allah ya faɗa akai. Al'azima wanda yake mai girma, wal manzilatul ulya, da gida wanda yake mafi ɗaukaka, min addini, cikin addini, allati hiya sabar, wanda shine haƙuri. Fala abdhulu minhu wala juz'un yasira, bazan taba baza shi ma makanka ba, kuma koda dan kadan ma bazan baka ba. Wala uqaddiru qalilan, koda dan ƙarami, wai ka zage ni rama, a'a zan barkance ma, na barka da Allah, na yi haƙuri. Hatta afuqa hadhihi al-maqam. Subhanallah. Mala ya ce har me mutum ya samu wannan matsayi da zai samu abubuwan da ke da alaƙa na imaninsa da kuma haƙuri da zai samu a ciki. Mala ya ce hatta afuza shay'an min hifzi wa nasibi min hadha al-manzila allati hiya nisful iman. Yace dan yi haƙuri in barka saboda me? Dan in samu kyakkyawar rabo da sakamako Da gida mai matsayi mai girma a wajen Allah. Saboda me? Baran baka rabin imani na ba. Shine me? Ba zan iya cewa na rama ba, a'a, zan yi haƙuri ne kawai. Amma wannan ba zai hana cewa in an cutar da kai kana da daman ka nemi dama ka karɓi hakkinka a wajen wani ba, ba matsala. Wani ya ci dukiyarka, kana da dama ka kai ƙara, baya rage tawakkali. In ka kai ƙaran kuma me ke gwadawa? Ka ce ya Allah, kai nake sawa a cikin al'amarin nan don ka karɓa mun hakkina. Sai Allah ya karɓa ma hakkinka. Amma in ka bar shi da Allah, ka kai ka more shi. Wallahi dan mutum na bin ka kuɗi ko ka cuce shi, ya nemi ƙoƙarin ya ƙwace hakkinsa a nan duniya, wallahi taimakon ka yi. Za a je wajen da babu sallah, ai babu kuɗi, babu komi, sallanka da azuminka da zakkanka shi za a ɗiba a bashi. Kuma wallahi baka suka ce ba za a bashi ba, kana ji kana gani za a ɗiba a bashi. Na 11, ai na 12, an yashhada anna sabar hukumu minhu ala nafsihi wa qahrin lahu wa galaban lahu, famata kana an-nafsu muqahharun minhu maghlubun lan tatma'inna fi al-istighraq wa asruha wa allaqaha fi al-mahalakat. Yace in yi mutum ya gane ya shaida wa ransa cewa lalle haƙuri da zai yi wani ranki ne wanda yake cikin zuciyarsa, kuma abu ne da zai zama masa mai nauyi a cikin zuciyar shi zai yi haƙurin nan. To duk lokacin da ya sa ransa a cikin haƙuri, ya jefa ta ciki, ya samu nutsuwa da komi, to ya huta, bai jefa ransa cikin halaka ba. Wa mata kana muti'an lahu samahu minhu muqahharan ma ma'ahu lan tanzil hatta an tanzil bihi hatta tuhlik. Amma duk lokacin da ya bar wa ransa abin da ta ga dama za ta yi da komi, to shikenan ba zai taba samun mai sauƙi ba, sai ya zama mai ya halaka, ya fada cikin fitina. So da Allah ya ce innan nafsa la'ammaratun bisu, ita rai kullun tana umarni da mummuna. To amma mutum ya yi haƙuri ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah, shikenan sai ya zama mai ya ci nasara. Saboda nan mai au tadarakuhu rahmatun min rabbih, ko kuma ta riski rahaman Ubangiji in ya haƙuri. Falau lan yakunu fi sabri illa qahrun li nafsihi, kai inda ma babu komi abin da mutum zai samu a cikin haƙuri sai dai dan ya yaƙi zuciyarsa ne kawai, wallahi wannan ma ya ishi mutum. Wala shaytan, da kuma ya yaƙi shaytan, fa ina idin yazharu sultanul qalbi. Kaga nan me zai bayyana? Me zai bayyana? Cewa shi ɗin nan shine sarki akan zuciyarsa. Duk lokacin da ka ji cewa a'a, kana iya yaƙan zuciyarka ka sa ta yi haƙuri dole, to ashe kai ka zama ka yaƙi shaiɗan, kuma ka zama me kai ne sarki akan zuciyarka, ba da ta isa me ta ma wani abu ba. Wa tasbutu junduha, duka me rundunanta sai zama ta tabbata akai. Wa yafrahu, daga baya kuma zaka ji farin ciki. Wa yaqra wa yaqhar wa yadahul adu anhu, sannan kuma me abokin gaba kuma zai ji bakin ciki akan wannan abin da yake ciki da kai. Malai ce hadha aidan umurun min al umur al ma'iyyati ala sabr, wannan yana daga cikin al'amura da ke taimakan mutum akan haƙuri. Alal adal kaliki, cikin cutar wanda bayi suke ma. Innaka idza sabarta alal adahum, in kai haƙuri akan cutar wanda mutane suke ma, kana sabaruka ala adahum intisaran ma'aka ala nafsika. Kaga me haƙurin nan da zaka yi zai zama me ya taimake ka akan taimakon ka yaƙi zuciyarka ne da mummunan abu. Wa kana laka sultanun tasrif, sannan me yanzu kana da wani mulki da mallaka da kake ma zuciyarka, kai kake juya ta inda kake so kenan. Bi khilafil muntaqim, kuma bayan wanda zai ɗauki mataki akai. Fa innahu munaqasur wara'a ma tutma inna nafsihi. Duk lokacin da me yake gani, to ransa za ta dinga ce masa in baka ɗauki mataki ba, ba za ka samu nutsuwa ba. So da haka in bai ɗauki mataki ban an masa abu, to ba za ka taba ga ya samu nutsuwa ba. Sai ga duk abin da aka masa komin kankanci, sai ga cewa shi ba zai haƙuri ba, ce ni ya ma ya san ni ban da haƙuri, wallahi na rama. Amma illar shin zai iya ramawa daidai da aka masa, ko kuma zai iya wuce gona da iri? In ka wuce fa yanzu zai zama me kai ba ka rama ba ne, yanzu kai ne ka koma kai zalunci. Yanzu kai ne za a koma ana tuhuman da maimakon da ka yi haƙuri wannan zaluncin kai za ka ci riba, to wannan zaluntan da aka ma yanzu kai ne ka koma kai ne kake ake bin ka bashi yanzu. So da matuƙar wahala ka ga mutum ya cuci wani ya rama daidai da daidai, zai matuƙar wahala. Na matuƙar wahala ka ga wani in an cuce shi ya rama daidai da daidai, na matuƙar wahala. To sai ka ga me yanzu ya koma shi ne ake bin sa bashi maimakon shi yake bi bashi. Shi yasa a ƙarƙashin wannan kake ganin misali zagin shugabanni da muke da sauransu da gulmansu da ake yi. In mutum ya jawo aka yi gulmansa babu zunubi a ciki, amma akwai ƙazafi da ake musu. In ka faɗi ƙazafi Allah zai kama ka.
Tunda hakkinsa ne, yana da hakki a kanka ka masa da'a, amma in ka masa ƙazafi, ka faɗa abin da ba daidai ba a kan shi, to Allah zai tuhume ka kuma ranar tashin kiyama. Allah mai inna la yuzlimu misqala zarra. In ya zalunce ka wani waje, to kai akwai maganganun da ka iya faɗa hala ka zalunce shi, to kana ga Allah zai bari ne? To za a karɓa. Shi yasa in kai haƙuri ka gama. Amma yanzu in shi ya jawo, in mutum ya jawo aka yi gulmansa, to wannan me Allah ba zai kama ka da zunubi ba. Misali, ka san cewan abu sabon Allah ne, sai a ga munzu mutum ya wuce ya ɗauko wata wadda mai ana ganinta, ana mata ganin mutumiyar banza ce, sai a ga ya wuce da ita, ko ya riƙe hannunta, ko kuma sun wuce suna tafiya suna taɗi. Me zai jawo? Za a yi maganansa. Maganan da za a yi kuma fa bayi nan da a yi. To wannan wa ya jawo? Shi ya jawo kansa. To nan baka da zunubin da zaka samu. To duk abin da ake gani gulma ne, in mutum shi ya jawo wa kansa aka yi gulmansa. Yanzu an ga mutum a bayan gari, ko ba sabon Allah ya je ba, me zai jawo? Za a ce an gan shi a wajen banza ne. Saboda me yasa? Shi ya kai kansa, kuma tuhuma ne za a masa. Kaga wannan tuhuman ba zai sa me ya tsallakar da kansa ba. Wannan daban, uzurinsa daban. Umar ɗan Khattab an kamo wani a gidan giya, shi yana zanne ne baya shan giya. Na zuwa yana zanne baya shan giya. Da aka kamo shi aka ce shi yana zanne ne kawai baya shan giya. Aka ce a, sai aka masa bulala. Saboda me? Allah ya ce wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum an-nar. Karka karkata wajen wanda suka yi zalunci sai wuta ya shafe ka. In ka ji an cuci wani ma kace ka ji daɗi, kuma yana da haƙƙi, sai Allah ya baka zunubin irin wanda ya cuta. To ashe kaga lokacin da mutum ya jawo aka yi gulmansa, bai da zunubi wanda ya gulma. Amma in haka kawai ne aka yi gulman mutum, to wannan kuma dole zunubi yana nan. Shikenan ya warke abin.
Alhaji Malam, tambaya na shi ne, yanzu ka san hanyar mu yanzu, hanyar zuwa Muda Lawal ya zama hanyar wanda ɓata gari suke.
Na sani. Eh.
To bayan da ka iya dole ka bi gun.
Misali nan, a'a, dan mutum ya ganka ka wuce, wannan daban.
In wani ganka sai ce
Misali aje a ga mutum yana zanne fa a can.
Eh, to shi
Kawai a ga mutum yana zanne, to me zai faru?
akwai matsala.
Me zai kai shi har ya je ya zanna? Ai misali an ga mutum ya wuce titin ba matsala. Amma kawai aje a ga mutum yana zanne kawai. Ba ɗan sanda ba, ba ya je wani aiki daban ko wani abu ba. To kaga me akwai tuhuma a ciki. Dole duk abin da zai jawo a tuhume ka da mummunan abu, me yake buƙata? Ka yi ƙoƙari ka kiyaye shi. Alaikum salam.
Malam, kamar misali mutum masu laifi haka, kai da baka laifi, za ka iya mu'amala da su?
Eh. Eh, ya halatta, amma me ne ake so ka gane? Yanzu duk wanda aka gan shi yana mu'amala da mutanen banza, me za a ce masa? Manzo Allah yake cewa la tusahib illa mu'min wala ya'kul ta'amaka illa taqi. Kar ka yi alhaka da wani in ba mumuni ba, kuma in wani kar ya ci abincinka in ba mumuni ba. Wata rana manzo Allah barka su tabbata a gare shi, hadisi cikin Bukhari da Muslim, ya je ziyara a garin Madina, ya je gidan wani, sai ana ta taro, ana ta cika. Sai mutane suka ce, eh, manzo Allah ce ma fa'ala Malik, me ya samu da Malik? Malik ibn Dushum, me ya faru da shi ne? Sai manzo Allah suka ce, sai sahabbai suka ce zaka munafiqun, ai wannan munafiki ne. Sai manzo Allah ce kalla fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa. Sai manzo Allah suka ce masa abin da yasa manzon Allah ba mu ganin taɗin sa, ba mu ganin zaman sa, ba mu ganin kai kawansa sai da munafikai, me ya jawo? Shi yasa suka faɗi wannan magana. Saboda wannan alaƙar manzon Allah yasa suka faɗi wannan magana, sai manzon Allah ya barantar da shi. Amma taɗinsa da zamansa da komi da munafukai yake yi, shi yasa suka masa hukunci na munafukai. Shi yasa manzon Allah ya ce jalisus su wa jalisus salih, kyakkyawan abokin zama da mummunan abokin zama. Ya manzon Allah ya muka misali da makeri. Kakan kaje makera da ka iya ɗebo hayaki ko kuma me, ko ya ƙona kayanka. Sai manzo Allah ya ce kyakkyawan mai zama abin zama fa, sai ce da mai turare. Kaga ko da ma bai shafa ma ba za ka ji kanshi mai daɗi. Sai manzo Allah ya gwada wannan. To shi yasa duk wanda yake mai sabon Allah karara bai kamata mutum ya dinga zama da shi ba. Saboda me? In kana zama da shi zai iya jawo fitina, zai iya jawowa. Saboda me? Fitina za ta iya faruwa Da shi a lokacin kuma me kai ma ya faru da kai. Saboda hadisi ya zo, manzo Allah ya hana sahabbai kar su shiga inda aka halaka Yahudawa wanda suka wuce baya. Yace kar ku shiga, kar ku ɗebo ruwan wajen, sai in kun shiga dai kuna kuka, ku wuce kuna kuka. Saboda me? Kar fitinan da ya faru a wajen ya samu ku. Abinda ake dubawa kenan. Shi yasa akwai wanda ya kamata kai alaka da su, akwai wanda bai kamata kai alaka da su ba. Saboda me? Tuhuma zai jawo ma abin da yake. Yanzu duk yanda mutum yake alaka, ina gan shi yana alaka da wani, an san mutumin banza ne, to alakar su ba zai taɓa rabuwa ba. Cewa me? Za a iya tuhumansa da wannan mummunan abu. Shi yasa manzo Allah yake ba da labari, masoya ba za su gushe ba ranar tashin kiyama, in dai dan Allah suka yi soyayya, za su zo su shiga inuwan al'arshi ranar tashin kiyama. Amma Allah ma ya ce wanda suke soyayya in ba dan Allah ba ne, za su tashi abokan la'antan juna ne. Al-aqillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin adu illa al-muttaqun. Abokan gaba ne Allah ya ce sai wanda suke dan Allah. Yasa duk wanda zaka so shi, ka so shi dan Allah, ka zanna da shi dan Allah, ka bata shi dan ya bata da Allah. Amma dan mutum na sabon Allah, zaka iya kauce masa. Saboda me? Wasu malamai, kamar yadda muke karantawa a cikin assalam wa akanu hadin da muke yi, mun zo babin da muka tsaya akai cewa me? Wanda suka ki zuwa yaƙin Tabuka, aka kaurace musu kwana 50 ɗin nan, ba a magana da su, ba a sayar musu abu. Matansu masu biyun duka suka tafi, ɗayan ma dan tsufa ne yasa matarsa aka bashi. Zai zo fa ya sallah a masallaci da manzala da komai, amma ba wanda zai ce masa kala, ko ya yi sallama ba za a ansa ba. Duk kuma suna nan suna yawo a cikin garin Madina da komai. Duniya ta musu zafi. Allah ya ce wa alal ladina kullifu wa alal salasati alladhina kullifu, kai har wa'annan mutane uku da aka rufe musu tattalin arziki, aka hana su komi, Allah ce ya karɓi tubansu. Daga baya Allah ne ya saukar da tubansu tukunna, me suka ci gaba da mu'amala da sauran mutane. Wannan duk na gwada cewa kaga sabon Allah suka yi, sabon nan bai kai kafirci ba, amma aka musu wannan. To wannan na gwada mana cewa akwai abubuwan da mutum ya kamata ya zanna da mutane, akwai wanda bai kamata ya zanna ba. To kaga zai zama me? In mutum zai zanna, ya zama me? Zuciyarka kullum kana ɗaukan nafs, kana ɗaukan fansa, sai ta zama me? Ta zama ma in baka ɗauki fansan ba za ka saba samun kwanciyar hankali ba. Wa tad'u ilaiha min talabi tashaffa wal intiqam wa ghairi zalika. Sai da me? Kullum tana kiranka wajen dole ne kawai ka ɗauki mataki. In baka ɗauki mataki ba to ba za ta samu waraka da kwanciyar hankali ba. Amma in ka sabar mata da haƙuri, sai amma wani babban abu, sai ka ce ya ga kai haƙuri, sai ka tuna hadisin manzo Allah da ya ce me? Inna me laysa shadidu bisur'a, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab. Ƙarfi ba shine wanda an yi fada zai duka ba. Wanda yake mai ƙarfi shine mai in an yi fada zai iya dannan zuciyarsa, ko an masa abu zai danna zuciyarsa ya wuce. Na 13, an yi alama annahu idza sabara fallahu nasiruhu wala budda fala budda falillahi wa kullu man sabara wa ahala az-zalimuna ala allahi wa man intasarahu li nafsihi wa kala Allahu ila nafsihi fa kana huwa an-nasirullah. Manzo Allah buka tabbata a gare shi na farko ya ce, malam yake cewa ka sani in kace kai haƙuri, to zai zama me? Allah zai taimake ka, kuma dole ne Allah ma ya taimake ka akan wannan haƙuri, tunda ya ba sharadi wa kansa haka. Kuma me? Allah zai barka da taimakon da zai ma. Amma in ka ce kai zaka taimaki kanka ne, sai Allah ya barka da kai da ranka magani. Wakala Allahu ala nafsika, sai Allah ya barka da ranka, kai zaka yi taimakon kanka da kanka ko kuma ba za ka iya ba. Fa kana huwa an-nasru laha, sai zama mai ita zuciyan ita za a bata ta taimaki kanta da kanta, ga za ta iya ko ba za ta iya ba. Fa ayyuma nasara Allahu khairan nasir ila man nasara nafsuhu. To wanne yafi alheri a ciki, wanda Allah ya taimake shi ko kuma wanda ya taimaki kansa? Kaga wanda ya taimaki kansa Allah ya taimake shi yafi. Shine me? Amma man nasara nafsahu a ajazan Nasiru wa adafa. Shi wanda ya taimaki kansa mai kaga me ba zai iya ba, kuma me ya zama yana da rauni. Shi sa Allah ya buga misali cewa me? Innal ladhina ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u la innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u la. Allah ce wanda kuke kira wanda ba Allah ba, inda za su taru duka ba za su yi halittan kuda ba. Sallah ce dawfa talibu wal matlub, wanda yake neman, wanda ake kiran shi kansa, wanda ake kiran mai rauni ne, haka wanda yake neman abun ma a wajensa shi ma mai rauni ne, dukkan su masu rauni ne. Waye ne mai yi? Allah ne mai yi. Ashe kaga lokacin da kake ganin kai zaka taimaki kanka da kanka, sai Allah ya barka da wayanka. Wallahi shi sa manzo Allah yake cewa me?
Duk abin da ka sa gaba, fasta'in billahi wala ta'jaz. Ka nemi taimakon Allah, kar ka gajiya. Ba abin da ka sa a gaba, wallahi in ka nemi taimakon Allah, Allah bai taimake ka ba. Akwai kissa da ya faru a ƙasashen Larabawa. Wani suna cikin wadda suke harkan ice suke yiwa da jaki, ice suke yi suke sayarwa. Sai ya ce su uku ne, sai ya ce ni insha Allahu ina ganin abin da nake so a raina, so nake in zama shugaban ƙasan nan. Sai suka ce ina za ka iya? Sai ɗaya ce na yi alkawari in ka zama ka kawo ni kamun bulala a gaban mutane. Ɗaya ya ce ni na yi alkawari in ka zama ka sa a kai ni prison a kulle ni. Shikenan daga wannan maganin sai ya ce to shi yanzu kuma yana so ya zama wannan abu, amma me ya kamata ya yi? Ya bi hanyar da ya dace. Sai ya watsar da wannan abin, sai ya dawo zo ya maka yayi karatu, sai ya shiga soja. Yana nan ana nan har Allah ya cika masa burin shi. Sai ya zama na sarkin ya mutu, amma ɗansa ɗan ƙarami ne, ba zai iya shugabancin ba. Sai aka ce to shi wannan an ba shi ya riƙe har lokacin da yaron zai girma, ya zama wannan sarkin har lokacin da yaron zai girma. Kuma ya riƙe, sai ya sa ya ce a ji a ɗauko masa wannan abokansan guda biyu. Suka ce ah, waye ne sarkin da zai zo ya neme mu? Mu ina ma sarki ya samu, saboda suna ƙauye. Sai da aka kawo su, da suka gani shi kuma sai suka sunkuyar da kai, kowa ya tuna abin da ya faɗa. To me ke gwadawa? Ya yi haƙuri kuma ya bi hanyar da ya dace. To wallahi ba wani abin da yau in ka ce kana shekaran ka 10 ko 20 ko 30 ka ce so kake ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ta ina ake bi? Eh, amma kuma akwai sabuba, ka yi karatu, ka bi sabuba. To wallahi ka wayi gari ka nemi taimakon Allah, wallahi sai ka zama. Kuma ba komi ba ne a cikin abin da Allah ya ga dama sai ya baka. To ba abin da ya fi ƙarfin Allah. So muna mantawa ne, muna da wajen da mai ammal yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'aluhum khulafa al-ard. Allah ya ce a ilahum ma Allah. Allah ya ce waye ne mai ansa kiran wanda in ya shiga cikin kunci da mummunan abu a rayuwarsa, kuma wanda yake ba da abin da ya kamata ya sa ku shugabanni a doron ƙasa da komai. Shin akwai wani wanda ba Allah ba ne mai yi? Allah ya ce kalilan ma tazakkaru, ‘yan kaɗan ne masu tuntuntunuwa a kai. Duk wani abin da ke kai kawo a hannun wa yake? A hannun Allah yake. To wallahi abin da Allah ya ga dama yake. Ba wani wanda ya isa ce Allah ya yi kaza sai abin da Allah ya ga dama. Ashe muna da buƙatar mu koma zuwa ga Allah, mu nemi taimakon Allah, wallahi za mu ci nasara. Amma in ba mu nemi taimakon Allah ba, ba za mu ci nasara ba. Wannan na gwada me? Ai an ya kulla ay yuwakkala al-abdu amrahu ila Allah. Bawa ya maida al'amuransa zuwa ga Allah. Wa yatlibu nasrahu, ya nemi taimakon Allah, wa haqqahu, da haƙƙinsa a wajen wani, wa umuruhu min Allah, duk al'amuransa ya mai zuwa ga Allah, wa yufawwidu amrahu ila Allah subhanahu wa ta'ala, mai da al'amuransa duka wa Allah. Fatakunu hadha al-halu yasbir, wannan halin sai sashi zai haƙuri. Wa yantadhiru aqibatu sabr, kuma ya jira sakamakon wannan haƙurin da yi. Nasrun min Allah wa tadbiluhu wa tawqifuhu, kuma Allah me zai taimake shi, kuma zai datar da shi akan abin da yake buƙata, kuma zai canja masa mummunan abu. Hadisi da ya zo na manzo Allah burka tabbata a gare shi na Anas dan Malik, manzo Allah burka tabbata a gare shi ga wata mata a makabarta, ya ce mata ki yi haƙuri ki ɗauki dangana. Sai ta ce tafi ka bani waje, abin da ya same ni bai same ka ba ne. Haka zaka ce mata mai manzo Allah ya gaya miki? Sai ta ce ai gashi manzo Allah ne. Ita ce ta je ta samu manzo Allah. Manzo Allah ya ce mata ai innamas sabaru inda sadmatul ula, ana yin haƙuri ne lokacin da abu ya faru. In kuma abu ya faru me zaki ce? Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajirni fi musibati wa aklif li khairan minha. Da ta faɗi wannan, manzo Allah Abu Salma yana wajen, sai ya ji wannan addu'an, sai ya je koyar da Ummu Salma a gidansa. Ana nan inda Allah zai gwada mu'jizar manzon Allah da wannan addu'an, sai Abu Salma ya rasu. Da Abu Salma ya rasu, sai take cewa ina yanzu za ta samu wani kamar Abu Salma a rayuwarta yanzu, a ce za ta samu wani kamar Abu Salma zai matuƙar wahala take gani.
Sai ta tuna wannan addu'an, sai ta yi, sai ta dangana ga Allah kuma. Da ta yi addu'an sai ta dangana ga Allah. Ran da ta gama idda da komi, sai manzo Allah ya turo yana buƙatar sa zai aure ta. Sai manzo Allah ya aure ta. Sai ta auri wanda in ta daga hannu ta ce duk duniya babu kamar mijina, ba wata matan da ta daga hannu in ba matan manzon Allah ba. Babu. Yanzu matan manzon Allah suka daga hannu suka ce duk duniya ba wanda ya kai mijinmu, ba wata mata da ta isa ta daga hannu ta ce za ta yi gasa da su. To kaga waye ne ake magana? Abu Salma. Kaga sai Allah ya canja mata me da abin da yafi alheri, saboda me? Ta yi haƙuri kuma ta yi wannan addu'a. Shi yasa ana buƙatar in kai addu'an ka mai da al'amuranka zuwa ga Allah, ka jira kuma sakamako. Allah ya ce wa innan nasru ma'as sabr. Manzo Allah ka yake cewa lalle ana cin nasara ne da yin haƙuri. Wallahi in bai haƙuri ba za a ci nasara ba. Duk abin da ka sa a gaba, wallahi duk gaggawanka da komi, ba za ka iya cin nasaran a rayuwa ba sai ka yi haƙuri. Me yasa Hausawa suke cewa me? Duk gaggawan ingozoma sai ta jira an aihu. Ashe kaga ita duk gaggawan tana so ta ga ɗa. Yanzu haka kawai ba za ta ga kawai mai ciki ta ce mata ina buƙatar ɗani yanzu in riƙe ba kawai. Dole sai ta jira lokaci. To ashe wannan jiran lokacin ana buƙatar me? Mutum ya yi haƙuri, ya mai da al'amuransa zuwa ga Allah. In kana buƙatar abu, ai duk hanyoyin da zaka bi zaka yi, saboda me? Dan ka kai maka samu da sauransu. Na 14, anna sabaru ala man azahu wa hatamalahu lahu yujibu raju'u kusuma ala zalimi wa nadamatan wa itizaruhu wa lawmin nasi lahu fi fayaudu ba'da izaruhu lahu mustahayyan minhu nadiman ala ma fa'alahu bal yasbiru maulahu lahu. Na biyu, na 14, na farko, in bawa ya haƙuri ga wanda ya cutar da shi, zai zama mai wannan cutar wadda ya masa ya haƙurin, sai zama shi haƙurin nan da ya wadda ya zalunce shi sai ya da ya nadama. Wanda ya zalunce shi sai ya yi nadama akai wannan abu. Sai zama mai yanzu uzurin da ya bi yake gani ya cucuwa ne, yanzu ya yi haƙuri ya bashi, bai ce masa komi ba, sai zama al'umma kuma suna zargin shi wannan wanda ya cutar da shi din, sai zama abin zagi. Akwai hadisi da ya zo, duk da malamai sun yi magana a kai, cikin garin Madina wani yana cutar da makwabcinsa. Sai manzo Allah ya ce masa, ka je ka cire kayanka duka ka zuba a ƙofar gida. In an tambaye ka mene, ka ce eh, makwabcina ne yana cutar da ni, zan bar anguwan nan. Kawai abin da za ka yi kenan. Kowa in ya wuce ya faɗa, hey, su faɗu, kaga me za a faɗa? Za a faɗi mummunan magana akan shi. To ana ta faɗan haka yini guda, da ya gani washe gari haka, sai rana na uku sai ya zo ya ce ka me ka koma komar da kayanka, wallahi ba zan sake cutar da kai ba har abada. Kuma bai sake ba. Manzon Allah yana da makwabci da yake watsa masa shara da komi. Ɗansa yana hidima wa gidan a gidan manzon Allah. Da manzon Allah ya shiga gidan ya samu ɗan bai da lafiya, sai ya ce masa ka ce la ilaha illallah. Manzon Allah ya ga kamar alamun zai bar duniya. Manzon Allah ya ce masa ka ce la ilaha illallah. Sai yaron ya kalli ubansa, duk da uban ba Yahude ne ba musulmi ba, sai ya ce kai da'a ma Abul Qasim. Sai da'a wa manzon Allah ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuma ya mutu a lokacin. Sai manzon Allah ya tashi yana godiya wa Allah, ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Godiya tabbata wa Allah da ya tsiratar da shi daga wuta jahannam. Ashe kaga manzon Allah yayi mai yayi haƙuri a shi duk cutar wanda yake masa, shi yasa ya ci nasara akai, kuma me ya ci riban wannan abun da yake ciki. To yana daga cikin abin da mutum zai yi sai zama me fa ya'udu ba da izarihi mustahayyan. Kaga shi wannan wanda ya cutar da kai kai haƙuri a baya, sai zama me daga nan kuma zai dawo yana jin kunyan abin da ya ma, sai zama yana jin kunya. Ba zai yanzu ya dama haka kawai ya dinga cutar da kai ba, sai zama yana jin kunyanka. Nadima alama fa'alahu, sai zai ma yayi nadama akan abin da ya ma. Bal yasbiru maulahu la, sai me sai ga ya haƙuri kawai akan cutar da kai da yake yi. Wa hadha ma'ana qaulillahi ta'ala, shine ma'anan Allah da yake cewa idfa billati hiya ahsan hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai Allah ya ce me kai mayar da abin da yafi kyau kyawa wanda ya cutar da kai, sai ya zama me kai wanda ya cutar da kai ɗin nan da kuma sai ya zama tsakaninku da shi abokin gaba ne da, sai ya zama kaman abokan soyayyen juna ne. Sai ga ciwon kaman kai da shi tunda abokan juna ne ma wanda suke son juna. Sai Allah ya ce amma wa ma yulqaha, ba wanda yake iya riskan wannan sai me illal ladina sabaru, sai wanda suka yi haƙuri. Wa ma yulqaha Illa zu hazzin azim, sai wanda yake da babban rabo a wajen Allah shine zai iya riskan wannan. Ba wanda za a yi cutar da shi yau, gobe, jibi, ya yi haƙuri, sai ga cewa in ya dawo haka sai Allah ne sai zama ya samu soyayyan Allah, ya samu ɗagawa. Shi yasa manzo Allah yake cewa me? Wa ma tawada ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai kankan da kai ya ɗauki kansa ba komai ba a gaban Allah, a gaban mutane, face Allah ya ɗaukaka shi. Sai ga kai ba komi ba ne, sai ga Allah yana gwada cewa kana da matsayi, kana da daraja a gaban mutane. Sai ga cewa in ka zo waje, sai ga kai baka kai matsayin komi ba, amma sai ka ga kowa na mutunta ka. Saboda me? Baka ɗauki kanka wani abu ba. Sai Allah ya mutunta kai, ka saka me? Ana ɗaukan ka da daraja sama da inda kake tunani. Sai ga matsayin da za a baka ya wuce inda kake tunani. Kuma wannan da yawa an bawa yana yi, za ka cewa me? Za ga wannan abubuwan a fili a rayuwarsa. Malai cewa hadha alladhi dhakarahu Allah, dhakarahu Allah, amrun yajidahu kaseerun minan nas mimman yahtamilu al-adha al-kaligi. Kaga da yawa irin wannan mutum yakan iya samu wanda yake iya haƙurin cutar da mutane. Za a ce ai wane haƙurin sa yayi yawa, wani za ga duk cutar da shi ake yana haƙuri, sai bayan ya mutu sai ga ana lissafin haka, ce ina za mu samu irin wani wani duk cutar da za mu masa kaza masa kaza ya haƙuri, ya ce ba mu sani ba yanzu ya za a yi. Ana iya samu. Sai gawa ce ai wane yana da haƙuri wallahi, amma an ce wane bai da haƙuri, me ake nufi? Yabo ne ko kuma munanawa ne? Munanawa ne. Amma duk aka ce wane ai mai yawan mai haƙuri ne, to sai ga cewa me an ɗauke shi yana da abubuwa ne mai girma sosai a ciki. Li'annahu izzaka shaksin fahatamalahu thumma adhaka fahatamalahu. Kaga me? Wani ya cutar da shi yayi haƙuri, wani ma ya cutar da shi yayi haƙuri, wani ma ya cutar da shi yayi haƙuri, sai ya zama me? Daga baya an zo kowa na jin me kunyan sa ma ya cutar da shi, sai ga cewa ba za a iya cutar da shi ba, an bar shi. Na 15 ya ce rubbama kana lintiqamun wa muqabalatin sababan liziyadati sharr husumatun wa quwwatin nafsi waqa'atin nafsi wa fakarataha fi anwa'il adha allati yusuluha ilayhi kama huwa mushahid. Yace kaga me? Duk lokacin da kuma da yawa mutane suke neman fansa, sai kaga cewa sun koma yakan sa sababin da zai zama sharri a rayuwarsu. Sai ga cewa sun fada sun jefa ransu cikin wani mummunan cutarwa kuma daban. Kama huwa mushahid, kamar abu ne sananne. Duk lokacin da wane ya cutar da kai karama, wane ya cutar da kai, sai kaga gobe me an zama wannan abun ya zama wani iri kuma. Sai ga cewa kai din ma ba a ganin mutuncin. Amma fa idza sabara wa afa, in yi haƙuri ya yafe fa, amrun min hadha dar, amana min hadha dar, he samu ya zama me, ya samu nutsuwa, ya samu tsira ne da wannan cutarwa. Wal aqilu la yatakayyaru a'zam ad-dar, mai hankali ba zai taba ɗaukan cewa me mafi girman cutarwa ba. Rubbama yudafi'u adnahu, zai tare ne ƙarami, ba zai iya tare babba ba. Wa kam jalaba al-intiqam wal muqabala min sharri ajazahu sahibahu. Nawa nawa ne wanda yake cewa zai ɗauki mataki akan abin da aka cutar da shi da komi, amma ba zai iya ba. Sai dai ga ce a ni na hakura na bashi da Allah. Sai da ya iyayensa duk kai kawunsa ya gagara, sai ya ce na hakura na bari da Allah. To kaga me ke gwadawa? Wannan ba zai sa ya samu lada ba wallahi, babu wannan lada. Saboda me? Bai yi haƙuri a farko ba, yanzu ne ya ce zai yi haƙuri, sai zama ba zai samu lada ba a kai. Sun mame wa kam qad zahaba nafsahu wa ra'asahu wa amwalahu law afa mazlumi laqabala alayhi. Nawa nawa ne dukiyarsu ya tafi, lokacinsu ya tafi, da abubuwansu, saboda yana neman ya ɗauki fansa akan wani. Za ka iya ganin ko yanzu ka je kotu, za ka iya ɗan cutarwar da aka yi wani bai kai ya kawo ba, zai iya zuwa kotu su yi wata 5, 6 suna kai kawo a kotu. Kai wani za a iya shekara ana zuwa kotu wannan lokacin, a sake zuwa wannan lokacin, saboda me? Wannan abin da ya faru. Kaga in kai lissafin kuɗin da zai kashe na kai ƙara, da kuɗin da misali zai biya lauyoyi, da kuɗin da zai, da lokacin da yake ɓatawa, inda wani abu daban yayi da ya tsira bai da ƙalubale. Amma ya haƙura, ya haƙuran bai iya haƙuri ba, shi dai kullun ya zai yi sai ya ɗauki fansa a kai. To wannan ɗaukan fansan sai ya zama
Amma wannan neman haƙƙi haramun ne.
ba haramun ba ne. Ana duba cewa me abin da ya fi ake dubawa ai. Abin da ya fi shine me mutum ya yi haƙuri. Kowane lokaci abin da mutum ake dubawa in an masa ya yi haƙuri shine.
Idan ka ga da raini.
In ka ga da reni misali, dan ya zama izina ma wani kar ya sake yi. Misali, in an san cewa shi wannan kullum cikin cutan al'umma yake, to kana da daman dan a tare sharrinsa akai. Misali, an san wane yana satan kayan mutane, yana cutar da al'umma a unguwa, In an kama shi, kar a ɗauki abin ɗan ƙarami ne, sai a yi ƙoƙari misali a je a ɗan ajiye shi ko wata ɗaya ya yi, al'umma za su huta da sharrinsa na wannan wata ɗayan. To wannan ma wani abu daban ne. Amma wannan abin da zai zama kawai mutum ya ɗauka cewa shi kowane lokaci ba zai haƙuri ba sai ya ɗauki fansa, to wallahi wannan mummunan abu ne. Abin da bai kai ya kawo ba sai mutum ya ɗauki fansa, wannan abu ne daban. Za a kira sallah ne ko kuma lokacin sallan yayi?
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Na'am. Mala ya ce ayyiman taqama mimman adahu rubbama yazidu min sharrihi wa yatada'afu wa rubbama ya'ti minhu sharrun la qibla lahu. Duk wanda yake damuwan sai ya rama abin da aka masa na sharri da sauransu, to ta yi wannan abin zai iya dawo masa wani sharrin kuma yana cikin ƙoƙarin tara wancan, sai wani sharrin da ya zo ta wajen da ba shi din ba kuma wanda ya fi wannan. Fa yakunu fi sabr ala adahu daf'un li adha a'zam. Sai zama inda ya yi haƙuri wancan, to bai yi haƙurin wancan ba, yanzu ya dawo zai tara wannan, sai zama wani fitinan da ya zo masa kuma ya fi wancan, ya fi wannan ɗin ma girma. Sai zama me shi kuma yanzu yana ƙoƙarin ya zai tare ne ma wata fitinar da ta zo masa sama da wancan. Kaga me fa yastaqallatu almu'adhdhin bi sharri a'zam. Sai zama me cutarwar da aka masa yanzu yana ƙoƙarin ya zai tare wani cutarwa ne da ya fi wancan girma. Kuma inda ya haƙuri ya bar wancan fa, sai wannan ɗin sai kaga bai iya wannan ɗin zai ƙoƙarin ya tare, sai zama sun zama masa ƙwaya biyu, yana ƙoƙarin rama wancan, yana ƙoƙarin tara wannan kuma, sai zama abubuwan sun masa yawa, ba zai iya ba. Amma inda ya bari, sai zama ya samu sauƙi akan cutarwar duka, ya huta. Na 16, anna man itara da intiqaman walan yasbir la budda an yaqa fi dhulmi. Yace duk wanda yayi ne, ya ce shi dole sai ya ɗauki fansa, bai yi haƙuri ba, to dole fa zai iya faɗawa cikin zalunci. Ba makawa, dole ne ya faɗa cikin zalunci. La taqsira ala qadari al-adli, ba zai iya tsayawa iya adalcin iya abin da aka masa ba, ba zai iya ba. Ala qadari al-haqqi, ala qadari al-adli al-wajib, iya wajibin da yake kansa ba zai iya ba. Lima la alaihi wala iradatuhu, saboda mai wani abu zai iya faru wanda bai ba iradarsa ba komai. Ko mari aka ma kace sai ka rama, to tayyu kai wanda yafi wannan zafi, tayyu kuma kai wanda bai kai wannan ba, to ya dan fi sauƙi. Amma an kai wanda yafi wannan fa, shin kana ganin Allah zai barka akan hakkinsa? Kaga akwai matsala. Ba abin da Hausa, ba abin da yara suke faɗar ramukon gayya yafi na gayya zafi ba, a'a, wannan cutarwa ne. In kai bar shi ya cutar da kai misali, da matuƙar wahala ka iya daidai da daidai, zai matuƙar wahala.
To ashe wannan ana duba cewa me kaga ya wuce wala iradata, ba tare da iradanka ba zai iya faruwa. Wala wa rubbama ajaza ala al-iktisar ala qadar, kai zai iya ma kasawa da iya tsayawa akan abin da aka masa kadai. Fa innal gadabi yukhruj bi sahibi ila haddi, saboda me? Fushi yakan iya sa mutum ya fita a cikin abin da yake har ya wuce haddi ma abin da aka masa. Hadisi ya zo Nana na Aisha, idan Allah su tabbata a gare take cewa manzo Allah barka su tabbata a gare shi yana zanne, sai Yahudawa suka wuce, suka ce masa assalamu alayka, mutuwa akanka ko kuma takobi akanka, suka faɗa wa manzon Allah haka. Sai na ai manzo Allah cewa alaikum, kaga bai ƙara ba, bai wuce ba, kaga iya abin da suka faɗa haka ya faɗa musu. Sai na Aisha ta ce wa alaikumul la'anatu wal ghadabullah, sai manzo Allah ce ai kin wuce kuma kin wuce gona da iri kuma. Ashe kaga me? Sai manzo Allah ce tace manzo Allah baka ji abin da suka faɗa bai ce a baki ji ni ma abin da na gaya musu ba. Ashe kaga wannan ƙarin da ta yi ana ganin cewa me bai kamata a ƙara ba. To kaga zai yi matuƙar wahala a cutar da kai kuma ka iya tsayawa ta da iya abin da aka cutar da kai. To shine ake duba cewa me kaga haƙurin shine man da yafi a daraja da komai, saboda wanda ya fi shi zai iya faruwa a sama da nake cewa wa yaf'alu fi ma huwa mazluman, sai zama yayi koma yana aiki shi kuma me shine yanzu mai zalunci. Huwa mazlumun yanazilmu an-nasr wal izza idan taqama zalimun yantadiru al mu'allaqatu wal uquba, sai zama me shi yana jiran me shi ma yanzu daula zai masa uquba ne da kai sauransu. Kaga ya wuce abin da ake magana akai me dan Allah ya ce wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bi, in an muku cutar da ku ku yi iya abin da kuke ganin aka muku. Allah ce amma me wala in sabartu la huwa khairul lisabirin, in kun yi haƙuri yafi. Shine ayi sabru aslam laka, kaga yin haƙuri shine yafi ma sauƙi, wa abarru li zimmatika, kuma yafi sauƙi ka fita a cikin bara'atu zimma mi bara'a ba wanda ake tuhuman ka ka cutar da shi. Li'annaka in amilta ala intiqam wal muqabala bi mislihi, in ka yi daidai inda me abin da yake nufi bi mislihi gwado da daidai ne, rubbama zitta walau bi shay'in qalilan, da ka iya karawa ko da dan kankanin abu ne an mislihi game da fatakunu bidhalika qad aratta nafsaka lil ismi, kaga yanzu ka jefa kanka cikin zunubi kenan. Wa zulmu wallahu ta'ala la yuhibbu zalimin, kaga ya zama kai zalunci kuma Allah baya son mai zalunci. Wa hadha alladhi yastati'u an yazida al-muqabala wa dhanahu daqiqan bihaythu la yatajawazu fi uqubati bi mislihi, kaga nan ne me ake so me mutun ya tsaya daidai kar ya yi uquban da ya wuce nasa, kaga ba kowa zai iya tsayawa da daidai daidai ba. Fa yakunu sabru aslam, sai zama haƙuri shine yafi da komi. Wa abradu lizimma shine yafi komi ka tsira a cikin abin da kar a tume ka, ila ma fi sabr min al-fada'il al-azima allati tantaqimuha, kaga me sai ka koma kan haƙuri wanda shi da yafi kowanne falala da girma akan abin da kai zaka je me kana neman ciwon dole sai ka rama abin da aka ba. Shi yasa duk abin da mutum yake gani yana faruwa wallahi rashin haƙuri ne. Zaka iya ganin an yi asidan, wallahi rashin haƙuri ne. Zaka iya ganin wani abu, rashin haƙuri. Duk majority abin da ke faruwa wallahi rashin haƙuri ne. Tunda manzo Allah ya riga ya ce kowa Allah ya riga ya kaddara masa abin da zai samu a rayuwarsa, sai dai me ya nema ya yi haƙuri. Ba wanda zai bar duniya ya ci iya arzikin shi, saboda haka kowa ya haƙuri ya nemi iya abin da yake na halal ɗinsa. Wallahi duk jaraba da muke ciki da komai a wannan ƙasa muka yi haƙuri mu koma zuwa ga Allah, Allah ya fi mu sanin abin da yake ciki. Komi abin da ke ciki wallahi Allah ya sani, amma mun yi haƙuri mun mai da al'amuran mu zuwa ga Allah za mu sha. Amma in ba mu yi haƙuri ba wallahi ba za mu sha ba. Muna da ƙalubale kuma har abada ba za a taɓa zama cikin talauci ba, saboda hadisi ya tabbatar manzo Allah da yake magana akan alamus sa'a, alamomin tashin kiyama, zaka zo ka cire zakka na kuɗi kana yawon wanda zai karɓa babu. In dai wajen kuɗi ne, ƙasa za ta zo ta fitar da duk abin da take da nashi nata. Za ka iya cire ko da dala biliyan 1 ne kana neman wanda zai karɓa, Allah babu. Babu wanda zai karɓa. Za ka iya zaga duk Najeriya ba wanda zai karɓa. In ka zo ce ayya ai ni ma yanzu ina neman wanda zai karɓa ne. Kaga wannan zamani ne da kuma me imani na da tsada, ba kowa zai iya kai wannan lokacin ba. Muna roƙon Allah abin da ku faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muke da kuskure muna roƙon Allah Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka mana maganin sa.
Ya Allah, muna roƙonka kowannen mu dake da bukatun sana alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina, Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, ka ji kan iyayenmu wanda suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah karɓi rayuwar mu akan musulunci. Ya Allah, muna roƙonka mai kowa mai komai, kar ka bar mu da wayan mu da dabarar mu, wannan ƙasa ta mu kafi mu sanin wanda suke neman mu da fitina, ya Allah ka mana maganin su. Ya Allah, wanda muke da marasa lafiya na gina asibiti, Allah ka ba su lafiya. Wanda muke da lafiya, Allah ƙara mana lafiya da abin da lafiyar take buƙata. Wa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.